Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai tarin albarka na wannan gidan talabijin na Gargajiyan Zamani Base TV. Gargajiyan Zamani Base TV gidan talabijin ne wanda yake taimakawa jama'a akan al'amura daban-daban. Gidan talabijin na Gargajiyan Zamani Base TV yana taimaka ma jama'a da wasu fa'idodi daban-daban a rayuwa, abunda suka shafi matsaloli na cututtuka daban-daban. Gargajiyan Zamani Base TV yana taimakawa al'umma da warware matsaloli da samun taimako wadda ake kiran taimakon kai da kai. Samun taimako a gefen da ya shafi matsala na ƙashi, sannan kuma da kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa, da kuma bayani da taimakawa jama'a da hanyoyin da suka shafi cutar ulcer. To, insha Allahu yau ma Allah ya sake dawo da mu, ni Dr. Muhammadu Dahiru Garba, wanda aka fi sani da MDG Senior ko Senior Doctor, sakatare na LK Farar Aniya Group Clinic, yake taimakawa jama'a da abubuwa wadda suka shafi matsaloli na ƙashi da kuma matsaloli suka shafi aljanu masu cutarwa, jinnu, da kuma matsaloli wadda suka shafi cutar ulcer. To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Dr. Muhammad Dahiru Garba, LK Farar Aniya Group Clinic, ya zo muku da bayani akan matsaloli da suka shafi sanyin ƙashi. Muna kan abun da suka shafi matsaloli na ƙashi. Don haka yau za mu yi wa jama'a bayani akan hanya da ɗan adam zai bi ya kare kanshi daga matsalan sanyi. Sannan kuma za mu wa mutane bayani akan yadda za su samu abun da za su yi amfani da shi ya taimaka musu saboda warkar da wannan ciwo idan kana fama da shi, bawan Allah. To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Shi dai sanyin ƙashi dai an san shi matsala ne wadda jama'a yawanci suke fama da shi a yanayi daban-daban. Wani lokaci yakan iya riƙe ƙugu, yakan iya riƙe cikin ƙashi, yakan kuma iya riƙe baya da sauransu, da kuma ƙashin singalalin ƙafa. To, alhamdulillahi, bawan Allah, idan kana fama, idan ko da ba ka fama da matsala na sanyin ƙashi, idan kana buƙata da izinin Allah ka samu taimako wadda matsala na ƙashi, ƙashinka ya samu kariya, ya samu kariya mai inganci wadda zai samu ya guje wa samun matsala na sanyin ƙashi. To, bawan Allah, ka dinga amfani da tafarnuwa a duk miyan da za ka dinga yi, sannan ka dinga amfani da citta. Bi'iznillahi ta'ala za ka samu sauƙi daga matsala na kamuwa da ciwo na sanyin ƙashi. Sannan kuma ka dinga amfani da irin su man shanu, duk wannan yana taimakawa. Insha Allahu za ka samu sauƙi daga wannan al'amari na kamuwa da ciwon sanyi. Baicin haka, bawan Allah, za mu maka bayani game da yadda za ka samu waraka bisa ga ciwo wadda kake fama da shi wadda ake kira sanyi na ƙashi. To, insha Allahu yanzu ne za mu gabatar muku da bayani a game da hanyoyi da za ka bi ka samu sauƙi bisa ga wannan ciwo da kake fama da shi. Idan Allah Ubangiji ya jarrabi bawan shi da matsala na sanyin ƙashi, to abun da zai yi bisa ga farko, zai samu mai wadda ake kira man shanu. Man shanu dai kowa ya san man shanu abu ne wadda sananne ne a wurin mutane. To, za ka samu wannan man shanu, baicin haka za ka iya ka nemi man tafarnuwa. In ka nemi man tafarnuwa naka a wuri guda, ka samu man shanu naka a wuri guda, to baicin haka bayan ka nemi man shanu naka a wuri guda, sannan za ka nemi man kaɗanya. Shi man kaɗanyan nan za ka same shi. In ka samu man kaɗanyan nan shi ma a wuri guda. In ka samu man kaɗanyan nan a wuri guda, to abun da za ka yi shine za ka samu wani sassaƙe wadda ake kira ƙaidaji. In ka samu wannan ƙaidaji ɗin, ka sami sassaƙin shi da ganyen shi ko da saiwan shi, sannan za ka samu abun da ake kira wani itaciya ita ma wadda ake kira ta, wanda ake kiranta Giyayya. Idan ka samu wannan itace wanda ake kira giyayya a hannu a wuri guda, sassaƙin shi da ganyen shi ake buƙata. Sannan za ka samu wani sassaƙe da ganye wadda ake kira malmo. Idan ka samu wannan itaciya guda uku, baicin ka haɗa man shanunka wuri guda yana ajiye, ka yi tanadin ainihin man kaɗanyanka wuri guda, sannan ka yi tanadin man tafarnuwanka wuri guda. To alhamdulillahi, sai ka samu wata 'yar container ka haɗa su wuri guda, bawan Allah. Idan ka haɗa su wuri guda, sai ka ajiye su a gefe. Sannan sai ka kawo wannan sassaƙe na ƙai da jinin da kuma sassaƙe na giyayya da kuma ganyenta, in ma akwai saiwanta za a iya haɗa ta gaba ɗaya, da kuma malmo, ganye na malmo da sassaƙinta. To in ka samu wannan, sai ka sa su a tukunyanka, bawan Allah, a bar su su tafasa. A taƙaice, at least a samu kaman awa 4 zuwa 3 suna kan wuta, su tafasa su bararraka sosai yadda ya kamata ko fiye da haka. A samu wannan awowi da ake buƙata su tafasa sosai yadda zai kai ga itacen yana jujjuyawa da kansa. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bawan Allah da yake fama da sanyi na kunkumi ko ƙugu ko ƙafa ko singalalin ƙafa. To abun da ake buƙata, sai ka samu mayafi naka mai kyau ko wani zani, sai ka zo ka lulluɓe wannan baya ko wannan ƙafa da yake fama da ciwo. In ka rufe shi, sai ka turara shi da wannan itaciya. Kafin ka turaran kuma, ana buƙata wannan mayuka naka na man tafarnuwa da man shanu da man kaɗanyan ka kwaɓe su wuri guda, sai ka shafe wannan wuri da yake fama da wannan ciwo, ka shafe su da wannan mai. In ka shafe su da wannan mai, sai ka samu wannan tukunya da ka sauke ta tana cikin tururi, sai ka rufe wannan ƙafa ko wannan baya ko wannan wuri, location, wannan specific wuri da yake ma ciwo, sai ka rufe shi, ka turara shi, ka masa abun da ake kira surace a Hausance. Ka yi surace da shi da izinin Ubangiji, sannan ka shafe wannan wurare da wannan mai da ka haɗa su. To bi izinin Allah za ka yi haka safe da yamma, at least a samu kaman kwana 5 zuwa 7 kana yi. To insha Allahu, in dai sanyi ne, bawan Allah, wannan sadidan ne maganin nan da muke gabatarwa 'yan uwa da abokan arziki, muke taimaka musu ta social media. Tun yanzu Allah ya kawo mana ci gaba yadda za mu taimaki jama'a. To ya kamata mu fito mu taimaka wa 'yan uwa da abokan arziki, don saboda Allah Ubangiji shine zai biya mu. Shi yasa muke fitowa ta social media muna taimakawa jama'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allahumma amin. Wannan kun saurari wannan bayani na maganin sanyi sadidan sanyin ƙashi daga Dr. Muhammad Dahiru Garba ko Baba Senior ko MDG Senior ko Gargajiyan Zamani Base TV. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu lafiya bayan Allah. Amin summa amin. Mun gode.